Labaran na wannan lokaci za ku ji cewar wani jigon jam'iyyar APC a Najeriya ya yi gargaɗin cewa yaɗa bayanan ƙarya da giɓin sadarwa tsakanin gwamnati da jama'a na iya illa ga siyasa. Haka kuma za ku ji cewar gwamnatin jihar Kano ta karyata wani rahoto na ƙungiyar bibiyar kasafin kuɗi ta Tracka. An buƙaci samari da 'yan mata da su fara neman izinin zaman aure kafin soyayya ta yi ƙarfi a tsakaninsu. Daga jamhuriyar Nijar kuwa za ku ji cewar ƙungiyar 'yan tawaye ta MPLJ ta ɗauki alhakin hare-hare guda biyu da aka kai a ƙasar. Wannan da makamantansu dukkaninsu za mu kawo muku su a cikin labarin namu na wannan lokaci. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu, barkamu da wannan lokaci. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma bari mu ji ga cikakkunsu tare da ni Aliyu Musa Aliyu. Barin fara labaran daga fagen siyasa, inda wani jigo a jam'iyyar APC a Najeriya, Dr. Femi Alabi, ya yi gargaɗin cewa da yaɗa bayanan ƙarya da ƙibin sadarwa tsakanin gwamnati da kuma jama'a na iya yin illa ga tafiyar shugaba Bola Ahmed Tinubu. Alabi ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi a wajen bikin rantsar da masu kula da harkokin jam'iyyar a jihohi wanda aka gudanar a birnin tarayya Abuja. Alabi ya bayyana cewa duk da cewa ingantaccen shugabanci ya dogara ne kan riƙon amana da bunƙasa tattalin arziki da kuma samar da abubuwan more rayuwa da kuma bin doka da oda, giɓin sadarwa na ci gaba da zama babban ƙalubale a siyasar Najeriya. Alabi ya ƙara da cewa da yaɗa bayanan ƙarya da rashin jituwa a siyasa da rashin aikin yi ga matasa, ƙarancin shiga harkokin farar hula da kuma rashin isasshen wayar da kan jama'a game da shirye-shiryen gwamnati na iya kawo cikas ga nasarorin da ake ƙoƙarin samu. Karkatar da bayanan gaskiya, rashin haƙuri a harkokin siyasa da kuma ƙarancin hannun 'yan ƙasa a al'amuran yau da kullum da kuma ƙarancin ankarar da jama'a kan shirye-shiryen gwamnati za su iya zama wato zagon ƙasa a ƙoƙarin da ake na ganin cewa wannan gwamnati ta cimma wasu muradunsu. A don haka ya buƙaci 'yan ƙasa da su daina kasancewa masu kallon siyasa daga gefe kawai, tare da kira ga sabbin masu yaɗa manufofin gwamnati da su kasance masu haɗa gwamnati da jama'a cikin gaskiya da mutunci domin samun shugabanci na gari. To daga jihar Osun kuwa, tun bayan da aka sanar da sakamakon zaɓen gwamnan jihar Ademola Adeleke na jam'iyyar Accord, ake ta wato samun 'yan hamayyar siyasa daga manyan jam'iyyun siyasa wanda suke taya gwamna murna da lashe wannan zaɓe da ya yi. Comrade Gambo Ditol ya bayyana cewa dai yadda aka gudanar da zaɓen ya bawa mutane mamaki yadda ba su taɓa zato ba. Mai sharhi ya yi wannan tsokacin daidai bayan da aka gama wani shiri na wato Ina Muka Dosa, inda ya bayyana dai zaɓen a matsayin wani zakaran gwajin dafi na shekarar 2027.
A wannan zaɓe da aka yi a Osun, wanda ake ganin cewa zaɓe ne wanda daga shi kuma sai zaɓe da za a yi gabaki ɗaya, saboda kasancewa ba a yin zaɓe gabaki ɗaya na jihohin Najeriya. Jiha 28 zaɓensu daban yake, waɗannan guda takwas ɗin na Osun shine na ƙarshe, daman daga Ekiti sai Osun. To akan wannan zaɓe da aka yi akwai abubuwa ko kuma darussa wanda ya kamata a kalla saboda zaɓen da zai zo na gama gari wanda za a yi shekarar 2027. Na farko za mu yaba shi shugaban zaɓe wato Joash Amupitan, saboda irin abin da ya yi, za ka ga cewa ya yi zaɓe huɗu. Na farko ya yi a Anambra, ya yi a ita kanta birnin tarayya Abuja na ƙananan hukumomi, ya yi a Ekiti, ya yi a Osun. Za ka ga kuma da an samu abin da ake buƙata. Abin da yake ba mutane mamaki shine kamar yadda shi gwamnan Osun ya fito yake godiya ga shugaban ƙasa, ya ce shi ma ba zai ba mara kunya ba, cewa zai yi shugaban ƙasa duk da ba jam'iyyarsa ɗaya ba. To mutane su sani cewa babu wata jam'iyya yanzu da muka ga ko kuma wani gwamna yanzu da ya shirya cewa zai yaƙi shugaban ƙasa. A'a, duk gwamnonin nan duk gabaki ɗaya za su yi shugaban ƙasa ne a sama, sai dai jam'iyyu guda biyar na hamayya shine kawai a iya gwamnoni za a iya ba su. Wanda ya so daman ya ba da wahala ma a irin wannan shine na Rivers, kuma ƙarshe dai Fubara ɗin na jihar Rivers ya ce ba zai ƙara takara ba, ya ajiye. Amma zaɓen da aka yi a Osun za ka ga cewa Ahmad Bola Tinubu ya yi lissafin siyasa inda ya duba wanda jam'iyyar da ta samu, wato mai mulki ta Accord Party, ta samu ƙuri'a 566,000, sai kuma jam'iyya wato ta APC wacce ta samu 444,000.
Idan ka haɗa za ka ga cewa ƙuri'a 900,000 aka samu da wani abu, amma jam'iyyar hamayya da za mu kalla ta ADC ita ce ta samu 17,000. To jam'iyyar APC ba ita ce ta hamayya, domin tsakanin jam'iyyar Accord da jam'iyyar APC ɗan juma ne da ɗan jummai, duk gidansu ɗaya. A yanzu wannan zaɓen da aka yi kawai suna ne ya bambanta, amma Ahmad Bola Tinubu tunaninsa dai shine ya haɗa lissafi yanda idan aka zo zaɓe ya san cewa maimakon ya ce kawai APC zai dogara da ita, to yanzu ya duba ya ga cewa zai dogara ne da waɗannan jam'iyyu guda biyu, da Accord Party da APC. Kuma idan ka duba za ka ga duk sauran jam'iyyu na adawa guda huɗu sun yarda cewa a sama Ahmad Bola Tinubu shine ɗan takarar shugaban ƙasarsu. Misali, jam'iyyar APGA ta yarda cewa Ahmad Bola Tinubu shine ɗan takarar shugaban ƙasarta. Jam'iyyar Labour Party ta yarda Ahmad Bola Tinubu shine shugaban ƙasarta. Ga jam'iyyar Accord ɗin nan, wacce ta rage iya jam'iyyar APM ce mai rogo, wato shine Oyo da Bauchi, su ne kawai yanzu muke tunani gwamnonin adawa. Su ma ɗin dai daga ƙarshe ba mamaki kuma su iya cewa Ahmad Bola Tinubu shine shugaban ƙasarsu. Wannan zaɓe da aka yi, za ka ga cewa zaɓen ya nuna cewa lalle zaɓen da za a yi shekarar 2027 kuɗi zai yi tasiri, saboda an sai ƙuri'a 20,000, waɗansu ma suna cewa har 50,000 50,000 an sai ƙuri'a. Kaga kenan yanda aka janye kuɗi a hannun mutane, mutane suke cikin ha'ula'i na rayuwa. A zaɓe da za a zo a yi, tunda an hana mutane su ba da kuɗi ko kuma su riƙe kuɗi sai gwamnati, kaga kenan gwamnati za ta iya fito da kuɗi, tunda shi ma kansa Adeleke, wato gwamnan jihar shi Osun ɗin, wato an rufe masa da asusunsa wanda kusan naira biliyan 11 wanda hukumar EFCC ta riƙe. Amma daga baya, duk da ɗan uwansa Davido ya fito ya ce zai gaya Donald Trump, sai gashi an buɗe shi. Ahmad Bola Tinubu da kansa ya sa aka buɗe wannan asusu.
Daga jihar Kano kuwa, gwamnatin jihar ta karyata wani rahoto da ƙungiyar da ke bibiyar kasafin kuɗi ta Tracka kan ayyukan gwamnati ƙarƙashin wato BudgIT da tafiyar da zargin, wato ta fitar kan zargin kashe naira miliyan 235 da kuma 400,000 domin gina ajujuwa a ƙaramar hukumar Sumaila. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ne ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai da aka shirya domin yin ƙarin haske a kan wannan rahoto.
Dangane da rahoto na wata ƙungiya, dangane da rahoto na wata ƙungiya da ake cewa Tracka, wadda a kwanakin baya ta fito da shi, take kusan alamta cewa akwai kuɗi kimanin miliyan 235.4 wanda wannan gwamnati ta ware a shekara ta 2025 ko aka fitar da niyyar gina wasu ajujuwa a wata makaranta da ake cewa GGGS Masu a cikin ƙaramar hukumar Sumaila, wanda kuma da maganar wasu ajujuwa da ake cewa ko kuma gyare-gyare da ake yi na wasu makarantu a faɗin jihar Kano. Za a ga ya ɗau lokaci ba mu ce komai ba a gwamnatance. Wannan ya faru ne sanadiyar ganin cewa wannan rahoto ya zo daga wata ƙungiya wadda ake gani mai zaman kanta, wadda muke sa ran da ƙungiyar a ce suna da ƙwarewa da ta kamata wadda za su iya fito da rahoto wanda yake na gaskiya akan abin da ya shafi abubuwa irin wannan, musamman abu na sa ido akan wato aiwatar da kasafin kuɗi. To amma daga bisani ba ga dacewar, saboda wannan batu da ake ganin babba ne kuma zargi ne babba, aka samar da wani kwamiti babba wanda ya binciki dukkan wannan abubuwa da aka faɗa, kuma aka bincika shekara ta 2025 tun daga farkonta har ƙarshenta, tun daga abin da aka tanadar ma a cikin kasafin kuɗi na wannan shekarar, aka iya gani wannan batu na wannan kuɗi babu su, babu dalilin su, ba sa cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2025. Wannan aiki da aka ambata ƙirƙirarren aiki ne wanda babu shi, aiki ne wanda gaba ɗaya ba a san da shi ba, kuma makarantar ba a san da ita ba, kuma ba ta cikin makarantu da gwamnatin jihar Kano ta san da su Ko kuma ake da su a cikin lissafi na makarantu da muke da su a jihar Kano. Bare a yi maganar kuɗi da aka ware na cewa za a gina waɗannan ajujuwa. Sauraka ta tabbata cewa wannan wato zargi da wannan ƙungiya ta yi, wannan rahoto babu abin da yake da cike da shi banda ƙarya da kuma wato abu wanda yake gurɓatacce, wanda kuma yake dagule tare da ƙazanta ta rashin tantance abubuwa. Kuma abin takaicin shine suna kiran kansa a matsayin ƙungiyoyi masu zaman kansu, amma kuma aikinsu kuma ya nuna cewa akwai rashin ƙwarewa wajen gudanar da aiki.
Har wayo dai daga jihar Kano, daga ɓangaren tsaro, rundunar 'yan sanda ta jihar ta bayyana cewa ta kama fiye da mutane 4,000 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban tun bayan da kwamishinan 'yan sanda na jihar mai ci ya karɓi ragamar runduna a watan Maris na shekara ta 2025. Kwamishinan 'yan sanda na jihar CP Ibrahim Adamu Bakori shine dai ya bayyana haka, yana mai cewa rundunar ta samu nasarorin ne sakamakon tsauraran matakan da ya ɗauka na ƙarfafa sintiri da kuma tattara bayanan sirri na kai samame a sassa daban-daban na faɗin jihar. Kwamishin ya bayyana cewa rundunar ta kuma bullo da Operation Kukan Kura domin ƙara haɗa kan al'umma da jami'an tsaro wajen yaƙi da miyagun ƙwayoyi da kuma miyagun ayyuka wanda ke ci gaba da faruwa a sassa daban-daban na faɗin jihar.
Ne tunanin da na zo ɗin, me za a hiddo da shi wanda zai ba mutanen Kano masu albarka dama su ma su fahimci cewa aikin tsaro ba wani jami'an tsaro kaɗai ba ne, saboda su suke zaune da mutanensu a cikin community ɗinsu, su suka san matsalolinsu, su suka san suwaye ɓata gari. Ko lokacin da ɓata garin zuwa yi ɓarna, kaga ai su zai zo yin ɓarnan su ke wurin. To da dama sai ka lura idan mai laifi yi laifi, sai jama'a kawai su ta neman ina jami'an tsaro suke, su ba za su yi nasu ba. To ta yaya za ka ɓullo musu da wayar musu da kai? To shine na tunani ya kamata a ɓullo da wannan kukan kura. Ya kura ke kuka ko ya sani, tsalle take ta kai cafka. To in suka ga mai laifi, su sauri su kama shi, su zo kuma su gaya mana ko su kawo mana shi mu ci gaba da bincike. Kwanaki ba daɗe ba haka ta faru. Akwai yanzu wanda muke da shi wanda suka gan shi da bindiga, ba ya sati ɗaya ba. Suka gan shi da bindiga da alburusai, suka kamo shi, suka gaya mana, muka zo muka taho da shi.
Haka kuma kwamishina CP Bakori ya bayyana cewa dai rashin yaƙi da manyan laifuka na wato VCRU wanda aka ƙaddamar domin yaƙi da manyan laifuka ya taimaka wajen samun gagarumar nasara wajen kama masu aikata miyagun laifuka a sassa daban-daban na faɗin jihar.
Bisa wannan tsari ne na shi babban sifar sanda ga kowane kwamishina na jiha mai riƙe da jiha ya bullo da wannan Violent Crime Response Unit, wanda za a samu wani sahihi, amintacce, mai amana, mai tsoron Allah a duk jihohin, wanda za a bashi wannan, a haɗa mashi jami'an tsaro, a yi masu horo, ya zama cewa shi zai tafiyar da wannan abun kan amana, kuma wanda aka tabbatar ba zai ci zarafin ɗan adam ba akan doka, zai aiki kan doka, ba cin zarafi, babu tauye hakkin na bil'adama. To shine muka zaɓa muke, kuma daga lokacin aka bullo da shi, kowa san ya ga akwai canji ta ko'ina a cikin jihar Kano. To daga wannan, kamar ka faɗi, da shekara ɗaya da watanni aƙalla zuwa na kama mutum sama da 4,000.
Hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar Kano ta ƙara ƙarfafa ƙwarewar shugabannin ƙananan hukumomi 44 na jihar wajen amfani da bayanan lafiya da hujjoji domin tsara ayyuka da kuma kasafin kuɗi da rabon albarkatu da yanke shawar da za ta inganta harkokin kiwon lafiya a matakin farko a faɗin jihar. An gudanar da taron horaswa na kwanaki 2 daga ranar 15 zuwa 16 ga watan Agusta na shekarar 2026 a jihar Kaduna.
Da yake jawabi a wajen taron, Darakta Janar na Hukumar Kula da Lafiya a Matakin Farko, Profesa Salisu Ahmad Ibrahim, ya jaddada muhimmancin rawar da shugabannin siyasa ke takawa wajen samar da ingantattun ayyukan kiwon lafiya.
Mun zo wannan Kaduna workshop ne da local government chairman domin mu amfani da data da muka yi generating akan facilities ɗinmu wadda Mindset suka yi, supported by Gates Foundation, wadda ya nuna mana yadda asibitocinmu suke in terms of ginannuka da kuma functionality, in terms of kayayyakin aiki, in terms of ma'aikata da functional facilities da muke da su da duka services ɗin da muke bawa. Kuma wannan data mun ba kowane local government, kowa ya ga abin da yake da shi, kuma ya ga iya inda yake so ya ga zai iya ƙarawa don a gyara services, a daɗa strengthening in primary health care. Wannan kwana biyun da muka yi, alhamdulillah, mun samar da matsaya kuma an samu nasara. Wannan za su yi amfani da waɗannan bayanai su saka a cikin budget ɗinsu domin a taimaka a 2027 a ga an daɗa ƙara ma'aikata, an daɗa gyara services, kuma an daɗa samar da aiki da yanayin aiki wanda zai zama na kowa ya ji daɗinsa.
Shi ma kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, wanda babban sakataren ma'aikatar Famasi Aminu Bashir ya wakilta, ya sake tabbatar da aniyar ma'aikatar wajen ƙarfafa gwiwa tsakanin shugabannin ƙananan hukumomi da cibiyar domin ciyar da tsarin kiwon lafiya a matakin farko gaba. Ya ce ingantaccen tsarin gaskiya da riƙon amana da kuma zuba jari bisa sahihan bayanai na da matuƙar muhimmanci wajen tabbatar da cewa an karkatar da albarkatun da ake da su zuwa muhimman bukatun kiwon lafiya domin samar da sakamako mai amfani ga al'umma. Taron ya baiwa shugabannin ƙananan hukumomi 44 ilimin aiki akan yadda za su fahimci bayanan kiwon lafiya, tantance ayyukan ƙananan asibitoci, gano matsalolin da suka fi muhimmanci da kuma amfani da bayanan wajen tsara kasafin kuɗi da shirye-shirye. Hukumar kula da lafiya a matakin farko ta ce tana da yaƙinin cewa shirin zai taimaka wajen inganta shugabanci a harkokin lafiya, wato a ƙananan asibitoci, da kyautata yadda ake rarraba ayyuka tare da samar da ingantattun sakamakon kiwon lafiya a faɗin jihar Kano. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa daga Kano a Najeriya.
An buƙaci samari da 'yan mata da su fara neman ilimin zaman aure kafin soyayya ta yi ƙarfi har ta kai ga mataki na aure. Malam Lawan Adamu Giginyu, masanin zamantakewa kuma malamin addinin Musulunci a jihar Kano ne ya bayyana haka, inda ya bayyana buƙatar yayin tattaunawarsa da gidan talabijin jihar Rediyo na Muhasa. Yana mai cewa dai hakan zai kawo raguwar mutuwar aure da ake yawan samu a yankin arewacin Najeriya.
Suke yin soyayya mai yawa a waje da zamana har kowanne yana ganin in ba ɗayan ma ba zai rayu ba. Amma ana yin aure sai abubuwa su lalace, su wargaje, soyayyar nan da ake ta waje duk ta tashi a banza. Duk wannan "I love you, you are honey, you are sugar, you are salt, you are menene" duk sun tashi a iska. Dalilan suna da yawa. Daga cikinsu akwai cewar mafi yawan masu yin soyayya ba hali suke kallo ba lokacin da suke soyayyarsu, siffa suke kallo. Kenan kin ga soyayya ce ta sha'awa. Ita kuwa soyayyar sha'awa ba ta daɗewa, take lalacewa. Duk soyayyar da ba a gina ta akan halayya da ɗabi'a ba, da nagarta da kirki da tarbiyya, to wannan soyayyar ba inda za ta. Dole ta yi rauni, dole ta rushe da wuri, dole ta tarwatse. Daga su da kuma dalilai na biyu shine mafi yawan ma'aurata ba su da ilimin zaman aure. Kawai su dai kawai kowa ya ga abokin zama ya ga mai ya aure. Saboda haka bata san ya ake zama da namiji ba. Ita ta ɗauka duk abin da ya zo a tunaninta haka ake wa namiji. Ko kuma komai ya zo kawai ta yi daidai ne. Wannan sai ya sa shi kuma ya ga tana yin shirme a zaman, ya tai mata faɗa da masifa, wanda wannan kuma sai ya sa ita ma ta fusata. Shikenan, dama matasa ne, kowa zuciya iya wuya, sai al'amari ya tarwatse.
Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku yi kallon labaran mu da sauran shirye-shiryen mu ta adireshin mu na intanet a www.muhasatvr.ng. Haka kuma za ku yi kallon ma shafukan mu na sada zumunta na Facebook, Instagram da X @MuhasaTVR, ko kuma ku je Play Store domin sauƙi manhajar mu ta Muhasa domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Tumadala, barkamu da dawowa. Daga Jamhuriyar Nijar kuwa, ƙungiyar 'yan tawaye ta MPLJ ta ɗauki alhakin kai har-hare guda biyu da aka kai kan sansanonin sojin ƙasar da ke yankin arewa gab da iyakar Libya. Inda rahotanni ke bayyana cewa dai akalla sojoji guda 15 ne aka kashe tare da naunata wasu da dama. Ƙungiyar da ke kishi na neman 'yanci da kuma adalci, wadda Musa wato Konai ke jagorantar ta, ta bayyana cewa dai tana cikin ƙungiyoyin 'yan tawayen ƙabilar Tubu da ke arewacin Nijar, waɗanda kuma ke neman sakin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Sanarwar da 'yan tawayen da ke ɗaukar nauyin waɗannan hare-hare guda biyu ta bayyana cewa dai da asbahin ranar Lahadi ne suka kaddamar da hare-haren a lokacin da sojojin na Nijar ke cikin barci. A cewar ƙungiyar, hare-haren mawuyaci ne kan adawarta da gwamnatin ƙasar wadda ta assasa juyin mulkin sojoji waɗanda suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum. Bullewar 'yan tawayen na MPLJ da kuma faro hare-haren nasu na zuwa ne dai a wani yanayi da ƙasar ta Nijar ke fuskantar tarin matsaloli, musamman na ɓangaren tsaro daga ƙungiyoyin 'yan ta'adda irin su Boko Haram da kuma JNIM. A yanzu haka dai ana ganin ta'azzarar ayyukan 'yan tawayen na MPLJ a yankin arewacin Nijar mai iyaka da ƙasar Libya. A nan kuma an samu wani ɗan sassauci a gobarar dajin da ake yi a ƙasashe, wato a hasashen da za ta afkawa Jamus daga ƙasar Belgium mai makwabciya da wannan ƙasa. Hukumomin Jamus dai sun sanar da cewa an samu sassauci kaɗan kan gobarar dajin wadda aka yi hasashen cewa dai akwai yiwuwar ta afkawa wasu ƙasashe da ke makwabtanta, sakamakon ruwan sama da aka samu da kuma ƙarancin iska mai kaɗawa a wannan yankin, bayan ta ƙone kusan yanki mai faɗin shakta 3,000 a yankin High Fens na wato Belgium. Tun da fari dai gobarar ta nufi kusan mita akalla 300 daga iyakar Jamus, labarin da ya sanya hukumomi suka kwashe mazauna yankin waɗanda akalla wato mai nisan mita 30 daga gidaje. Jamus dai ta kuma tura jami'an kashe gobara domin wato taimakawa Belgium. Sai dai kuma jami'an kashe gobara sun bayyana cewa iska mai ƙarfi na ci gaba da sanya aikin ya zama wato mai wahalar gaske. Gobarar dai ita ce mafi girma a tarihin ƙasar ta Belgium da ta taɓa gani tsawon tarihin da ta samu kanta. To daga fagen wasanni kuwa, bari je mu ga Mubarak Ibrahim Mandawari domin jin yadda take wakana a wannan ɓangare.
Barka da zuwa fagen wasanni. A karon farko tawagar 'yan wasan mata ta ƙasar Kamaru, wato Lioness of Cameroon, ta lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka na mata bayan da ta doke ƙasar Malawi da ƙwallaye 2-0. A wani labarin kuma daga nahiyar ta Afirka, ɗan wasan Najeriya Peter Olayinka ya kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Wahda da ke ƙasar Saudi Arabia. Duka dai daga nahiyar ta Afirka, rahotanni daga bayan fage na nuna cewa har yanzu akwai ƙasashen da a nahiyar ba su amince da yunkurin Gianni Infantino na sake zama shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ba. Duk da cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF a hukumance ta bayyana goyon bayanta ga Gianni Infantino. Daga nahiyar Turai kuwa, tsohon ɗan wasan Barcelona da ƙasar Sipaniya Sergio Busquets ya koma ƙungiyar tasa ta Barcelona a matsayin mataimakin mai horaswa. A ƙarshe kuwa, a rana irin ta yau ta shekarar 1977 aka haifi fitaccen ɗan wasan gaba na tawagar ƙasar Faransa, ƙungiyar Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Thierry Henry. Thierry Henry ya lashe manyan gasanni da suka hada da gasar Premier Ingila, gasar zakarun Turai da ƙungiyar Barcelona, kuma har yanzu shine ɗan ƙasar Faransa da ya fi kowa zara ƙwallo a tarihin gasar Premier Ingila. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To madalla, da wannan ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mai sallama da ku ga bitar muhimman kaninsu da kuka ci tun da fari. Da fari dai kun ji cewar wani jigon jam'iyyar APC a Najeriya ya yi gargaɗin cewa yaɗa bayanan ƙarya da giɓin sadarwa tsakanin gwamnati da jama'a na iya illa ga siyasar ƙasar.
Haka kuma kun ji cewar gwamnatin jihar Kano ta karyata wani rahoto na ƙungiyar bibiyar kasafin kuɗi ta Tracka. Mun labarta muku cewa an buƙaci samari da 'yan mata da su fara neman ilimin zaman aure kafin soyayya su ta yi ƙarfi. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewar a jamhuriyar Nijar ƙungiyar 'yan tawaye ta MFLJ ta ɗauki alhakin kai wasu hara guda biyu da suka yi sanadiyar asarar rayukan sojoji guda 15 tare da raunata wasu da dama. Iyakacin abin da ya sauka kenan. Sunana Ali Musa Aliyu, nake cewa mu kasance da ku lafiya.